Hadhihi al-aya wa anzir ashiyatakal aqrabin da a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Quraish, sai annabi ya kira Qurayshawa. Fajtama'u, suka taro, fa amma wa khassa, ya game kira, ya keɓance kira. Fa qala, ya ce ya bani Ka'ab lu'ayyin, ya ku ƴaƴan Ka'ab dan Lu'ayyi, an qizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Murra bin Ka'abin, ya ku bani Murra dan Ka'ab bin Manafin, an qizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Hishamin, an qizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku zuriya banu Abdul Muttalib, an qizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya Fadimatu, ya Fadimatu radiyallahu anha, ya ke Fadima, an qizi nafsaki minan nari, ki kare kanki daga wuta. Fa inni la amliku lakum min Allah shay'an, ni ba zan iya mallaka maku komi ba a wani Allah, ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bi balaliha, illa kawai ni dan uwanku ne, zan ci gaba sadar da zumunta tsakanina da ku a nan duniya, amma lahira kada ku yi mayena. Yana zai ce a to ai akwai ayoyin ceto, akwai shafa'a ta Annabi Muhammadu ko to ai jira yake a sa shi yayi. Kuma kai ma in Allah da kana cikin za su yi ceton, kuma annabi ne Muhammadu ya gaya mana kai ma za ka yi ceton idan Allah ya ga dama. Man zallazi yashfa'u indahu
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Yanan waye zai yi ceto a wurin Allah babu izinin sa? Babu. Al-Imam Muslim sake kawo hadisi yake cewa حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا وكيع ويونس بن بكير قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت، عائشة لما نزل وأنذر عشيرتك الأقربين، lokacin da aya ta sauka ka yi gargaɗi ga ‘yan uwanka na kusa, ƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala safa, annabi ya hau dutsen Safa ya yi membari da shi. Faƙala ya ce ya faɗi mata binta Muhammadin, ya faɗi maɗiyan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya Safiyatu bunta Abdul Muttalib, ya Safiya ɗiyar Abdul Muttalib, wato gwaggona kenan, ya bani Abdul Muttalib, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib gaba ɗaya, ku sani la amliku lakum min Allah shay'a, ba zan iya mallaka muku komi a wurin Allah ba tashi alƙiyama. Saluni min mali ma shi'tum, amma ku tambaye ni daga dukiyata abin da kuke so, amma dai ɓangaren abin da shahi Allah banda ta cewa a nan, kowa ya ta kai ne. Abin da a ƙa'ida ya ku sufaye, ya ku shehunan sufaye, abin da ƙa'ida shine ku karantar da almajiranku shari'a Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah da ita, ku bar kowa ya bauta ma Allah, ya haɗu da Allah shi da aikinsa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shedan yayi bala'i malam. Wai ya aka yi aka samu wannan bala'i na wannan ɗariƙon nan? Wai ta ina shedan ya biyo mu al'umma aka samar da wannan matsalolin ɗariƙan nan? Ta ina ne? Ta ina? Kai shedan, kai, inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Inna shaytan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dai yana wato shaytan maƙiyi ne, babban maƙiyi ne a gare ku, kuma lalle ku riƙe shi maƙiyi din na haƙiƙa. Lalle yana kiran mutanensa don su zama 'yan wuta sa'ira. Wai ya aka yi aka sami ɗariƙan nan? Wai ya aka yi, ta ina shaiɗan ya shigo har ya samar da ita? Ku kalli dai yanzu wannan magana, matsayin manzon Allah, 'yan ɗariƙan nan suna neman su tashe shi daga matsayinsa gaba ɗaya su mashe shi matsayin Allah rabbul alamina. Ah, to abun mamaki ne, su suka tashi ma matsayin malamansu zuwa matsayin annabi, daga nan daga matsayin annabi suka wuce da shi matsayin Allah, daga nan suka ce kai su gaba ɗaya ma yanzu su ma su Allah ma ba ma suka ma maganganu miyagu akan Allah ma gaba ɗaya, kuma yaran su ne suke wannan aikin.
Al-Imam Bukhari ya sake cewa hadathana Abu al-Yamani qala akhbarana Shu'aib qala akhbarana Abu Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, annabi ya ce ya bani Abd Manafin ishtarau anfusakum min Allah, ku sai kanku daga Allah. Ya bani Abdul Muttalib ishtarau anfusakum min Allah, ya umma Zubairi bil Awwam amma ammata Rasulullahi, ita ma ta gwaggon manzon Allah ce. Ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima ɗiya annabi Muhammadu, ishtariya anfusakuma, ku sai kanku min Allah daga Allah. La amliku lakuma min Allah shay'a, ban iya mallaka muku komi a wurin Allah. Salani, ku tambaye ni, min mali, daga dukiyata, ma shi'tu, ma abin da kuke so. Yan uwa, wannan shine sako na biyu. Saƙon zai biyowa zuwa ga ainihin zuwa zaururrukan shehunan sufaye na Afirka gaba ɗaya. Shine khulasa na wannan maganar. Ku ji tsoron Allah, shehunan sufaye, ku ji tsoron Allah, kada ku ci amanan Allah, kada ku durmiye da al'umma. Manzon Allah bawan Allah ne, mutum ne wanda bai da wani tasiri ga wani mutum ɗan uwansa sai tasirin da Allah ya aiko shi na ya da'awa, ya kira shi zuwa ga Allah. In Allah ya ga dama ya karɓi da'awar ya shirye da shi, shikenan. Idan Allah bai ga dama ba, bai shirye da shi ba, annabi bai da hannu a cikin shiryar da wani a matsayin muwafaka ko kuma halakar da wani a matsayin muwafaka. Wannan ayyukan Allah ne tabaraka wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.